Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jagoranci ƙaddamar da sabuwar rundunar tsaro mallakin gwamnatin jihar Kano, wato Neighborhood Watch Corps, a wani babban biki da aka gudanar a filin wasa na Ƙofar Mata a cikin birnin Kano. Taron ƙaddamarwar ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar, ciki har da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Mai Martaba Sarkin Kano na 16 Khalifa Muhammad Sanusi na biyu, da kuma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda ya wakilci gwamnonin yankin arewa maso yammacin Najeriya. Abokin aiki Nura Hassan Bature na ɗauke da cikakken rahoton.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, kuma kai tsaye daga babban filin wasa na Sani Abacha da ke nan jihar Kano, inda a yau 23 ga watan Disamba na wannan shekara gwamnatin jihar Kano take kaddamar da kwamiti na tsaro na jihar Kano, wanda zai tallafa gurin harkar tsaro musamman a nan jihar Kano da kuma ƙauyukan Kano, wanda ya samu halartar manya-manyan baƙi tun daga kan gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda da kuma gwamnan jihar Kano da sauran gwamnonin arewacin Najeriya, musamman arewa maso yammacin Najeriya. A cikin taron, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shi ma ya halarci wannan taro, haka zalika shi kansa jagoran NNPP Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk sun halarta. Ku biyo mu sannan hankali domin ku ji jawabansu.
Jihar Kano ya kafa tarihi a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ya sani muna da haƙƙi da Allah ya ɗora mu a matsayinmu na shugabanni na mu kare rayuka da dukiyoyin al'ummarmu. Wannan taro da muke yi a yau ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya nuna mana cewa mu mutanen arewa maso yamma na wannan ƙasai tsintsiya ne ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Yau Allah ya nuna mana Kano ta ansa ta Dabo tumbin giwa. Mun tabbatar da cewa Allah zai kawo nasara a cikin wannan al'amari namu.
A madadin dukkanin sarakuna, muna tabbatarwa da gwamnati tun lokacin da aka shawarce mu akan kafa wannan ƙungiya mun ba da goyon baya. Muna fata bayan waɗannan ma za a ƙara waɗansu, kuma muna fata idan sun je ƙauyukansu da unguwanninsu za su samu matasa nagari da za su yi wa tarbiyya su taimaka musu, saboda harkar tsaro yanzu ba za a bari kawai a hannun gwamnati ko 'yan sanda ko sojoji ba. Dukkaninmu ya kamata mu zama jami'an tsaro.
Wannan ba ƙaramin abu ba ne, zai taimaka ƙwarai da gaske. Na ga motoci, na ga babura, na ga training, na ga yadda suke yin parade, da kan gani cewar kowa ya san cewar sun kware ƙwarai da gaske akan abubuwan da aka koya musu. Muna fatan za ku tsaya ku jajirce ku yi abin da ya dace.
Yau ina farin ciki da wannan rana, kuma ina shaidantawa cewa in Allah ya yarda za mu yi abin da ya kamata.
Ina farin ciki da wannan ranar, dan daga ranar da aka haife ni sai ranar da aka yi min aure sai wannan ranar nake cikin farin ciki.
Zan yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna min wannan rana. Alhamdulillah, Allah ina maka godiya. Allah ya ƙara annabi wasila da fadila.
To masu kallon mu, kun ga yadda ta wakana kenan a yadda gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamiti na tsaro na jihar Kano wanda za su kula da jihar Kano, musamman ƙananan hukumomi 44 da muke da su a jihar Kano. Kun ga kuma manya-manyan baki da suka halarta, musamman jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Kwankwaso da kuma gwamnonin jihohin North West na cikin Najeriya da kuma sauran manya-manyan mutane da suka wakilta. Kuma kun ga yadda gwamnatin ta raba motoci 44 ga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano da mashina wanda ya kai shi ma 487 da dai sauran jama'a da suka zo, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.